Assalamu alaikum warahmatullah. Bayan da muka gani bayanin General Tchiani mai mahimmanci, to an ɗauki wannan charte kin, wannan bayanin na ƙarshe na Assise Nationale, ya zama shine kundin tafiyar Niger, ya zama shine dastur, ya zama shine constitution. Idan kun lura da takardar nan da General Tchiani ya yi signé, ya sa hannu kuma ya ɗaga ta, secrétaire kin gouvernement ya hito ya yi karanta ta a cikin wannan taron. Ya faɗi abubuwa masu mahimmanci wanda ya kamata mu duka mu sani. Bayan cewa an rushe da duka parti politique, ƙungiyoyin siyasa na Niger, bayan da cewa General Tchiani ya ba da umarnin a saki duka wanda aka kama su da sababin siyasa, ko civil ko kuma soji, akwai ƙarin bayani na cewa sojawa yanzu na ƙasashen waje ba za su taɓa zuwa Niger ba ba tare da an shawarci 'yan ƙasa ba. Wani al'amari ne wanda ɗaukan decision kin shi a hannun shugaban ƙasa ne, shugaban sojawa General Tchiani. Ba zai tashi kuma shi ma kawai ya ɗauki wannan shawara, ya ɗauki wannan decision shi kaɗai ba, sai an yi referendum, sai an shawarci 'yan ƙasa. Referendum shine a je a yi ƙuri'a, a je a yi zaɓe, oui ou non, kun yarda 'yan ƙasa ko ba ku yarda ba, wai a kawo sojawan wata ƙasa daban. Wannan in ma wai an tado da magana ne, a yanzu ba za ma yi ba wannan magana. Sannan kuma halaye ɗaya wanda zai zamanto cikin larura ne ya kamata sojawa na wata ƙasa su shigo Niger, cikin halin na cewa akwai wata babbar tarzoma da ta tashi cikin Niger, kuma Allah kiyaye, zai zamanto ana buƙatar sojawan wata ƙasa su shigo Niger cikin gaugawa. To a wannan lokacin General Tchiani zai shawarci assembly. Zan mu yi assembly a Niger nan da wasu kwanaki ko wasu satuttuka, amma ba assembly ba ce ta 'yan siyasa. Abu ne zai zamanto sunan shi Comité National de la Référendum. Comité ne na tafiyan ƙasa. Za a zazzaɓi mutane wanda suna son ƙasa kuma sun lura da irin tafiya da ake yi na gyara, sai a yi su kwamiti su zamanto su ne ake shawara. To ba za a kawo hamma cikin halin larura ba, ba za a kawo sojawa ba, dole sai shi shugaba ya shawarci wa'innan mutanen, in sun amince sannan a faɗa ma 'yan ƙasa wa'innan sojawa za su shigo kuma za su yi ɗan lokaci kaɗan su tafiyansu, babu zancen su zamna. Da ƙarin cewa kuma wannan kundin da aka sa hannu, wannan charte kin da General Tchiani ya samu hannu, za ta zamanto ita ce dastur, ita ce constitution kin tafiyan ƙasarmu Niger a wannan shekara 5. Abubuwan da aka rubuta a ciki su ne za a yi aiki da su na harkan shari'a. Sun yi ta jinjintawa maganar shari'a. General Tchiani da kanshi, secrétaire da kanshi, su kansu ministar biyu da kansu da suka yi magana, sun yi magana da cewa ba zan mu iya gyarawa ba, ba zan mu iya yin gina ƙasarmu ba, ba tare da an sa shari'a ba. Kenan shari'a za a yi, gaskiya za ta fito, kuma shine lokacin in an gani a yi afuwa, a yahe ma wanda suka yi laifi bayan an ga cewa laifin da suka yi ana iya gafarta musu, sannan a huce. Wannan ya nuna da cewa yanzu Niger ta 'yan Niger ce. Kuma muna fatan wannan maganganun da suka yi da hiɗabunan da suka yi da abubuwan da suka rubuta, ba kawai an rubuta ba su ne a takarda kamar lokacin Conférence Nationale, ya zamanto shugabannin nan alkawali ne suka ɗauka cikin watan azumi, suna azumin nan, to kuma za su riƙe shi kuma za su yi aiki da shi. Muna yi musu kuma addu'a Allah ya kama musu cikin wannan tafiya. Allah ya sa su ne zaɓaɓɓun da Allah ya yi mana don su hidda ƙasarmu daga talauci, daga jahilci, daga yunwa, daga rashin tsaro, daga rashin adalci da zalunci da ake yi ma mutane a cikin hannunsu, insha Allah. Tare da General Tchiani da wannan hukumar ta CNSP, insha Allah mu rayu mu gani Niger ta samu tsaron ƙasa mai kyau, ta samu ilimi ingantacce mai kyau ga kowa da kowa ɗan Niger. Mun samu lafiya da kula da lafiya, likitoci har ga ɗan ƙauye. Mun samu kula da ɗan Niger a cikin gari ko kuma a ƙauye. Mun gani an yi adalci. Ba abun da ɗan Niger yake fatan a yi a cikin ƙasar shi kamar adalci. Tunda shekara da shekaru a Niger babu shari'a, shari'a kawai suna ne, ana zalunta duka wanda aka ga dama, kuma zaka gani wanda yake zaluncin shi ma ne ake karewa. Ɗan Niger suna fatan a yi adalci a cikin ƙasarmu, don adalci shine asasin mulki, da adalci ne zan mu ci gaba, da adalci ne 'yan ƙasa za su haɗa kansu. Allah ya kama ma General Tchiani gaskiya cikin wannan tafiyan, ba abu bane mai sauƙi. Mu taya su da addu'a, mu taya su da ƙoƙarin mu ma da aikin mu, abin da zan mu iya yi don gyaran ƙasa da Niger kinmu ta zamanto taurariya wanda kowa yake so ya kalla, kuma wuri wanda kowa yake so ya zo ko.
Visite ko kuma bunƙasa arziki. Allah ya samu dace.